Gubernur Borno State, Babagana Zulum, mengunjungi kamp darurat di Pulka pada Senin, bertemu dengan ratusan wanita dan anak-anak yang baru diselamatkan dari tangan Boko Haram. Operasi militer Hadin Kai dan Special Forces berhasil membebaskan 360 orang dari markas Boko Haram di Mandara Mountains pada Sabtu, setelah pengintaian dan pengumpulan intelijen selama beberapa minggu. Zulum menyatakan dukungan penuh terhadap korban, menyampaikan bantuan makanan dan barang non-makanan, serta memfasilitasi interaksi dengan komunitas lokal bagi mereka yang ingin kembali. Saksi mata menyebutkan penderitaan mereka selama penahanan, termasuk dipukuli, kelaparan, dan kehilangan anggota keluarga. Tim medis kini menilai kondisi fisik dan psikologis korban. Operasi militer akan terus dilakukan untuk menindak posisi pemberontak di seluruh pegunungan dan wilayah perbatasan.
Allah ya ba ku hakuri, Allah ya ma 'ya'yan albarka, kuma Allah ya dubi zuciyanku, Allah ya sa ƙarshen masifa ne mu sake gani. Ko dan Gwoza ne ya zama gwamna, wallahi tallahi ba zai wuce haka ba. Muna alfahari da kai, Allah ya saka maka da alheri.
Na rasa yara guda huɗu, na rasa miji sai jiya na ji, yayata da yaranta bakwai, uku akwai su, guda huɗu duk suka rasa rayuwarsu. Kafin nan ma da suka bar mu ma sai da mun gani wahala sosai, aka kawo musu kuɗi, aka fanse mu da kuɗi, da taimakon Allah da manzonsa da taimakon Babagana Umara Zulum ya taimaka mana muka fita hannunsu. Da aka ba su abin da suke so sai suka bar mu suka rako mu har Gwoza.
Permit me to stand on a established protocol and speak in Hausa, Excellency. Jama'a salama. Sai godiya, abin da ya kamata kai ma duk al'ummar mu kai mana. Yau gashi.
I also want to use this opportunity to commend the efforts of the Nigerian Armed Forces, commend the efforts of the Office of the National Security Advisor, commend the Office of the Department of Security Services, and all other security agencies, including our gallant Civilian Joint Task Force, forest guards, vigilante and hunters that have participated immensely in ensuring the release of these abducted men, women and children.
Allah ya taimaka, Allah ya sa albarka, Allah ya sake barin ka a cikin mu, Allah ya maka albarka, Allah ya taimake mu.
Wasu maganganu da ba za mu yi mu magana nan ba, kuma mun dawo din yau wannan kuma dai ga gajiyan ku ga mutane. Furthermore, we are here to support them with relief material, food and non-food items. Each and every household will receive food and non-food items. But most importantly, we are also interfacing with the community about their return. Those that are willing to return to this community, we are working with the Nigerian Armed Forces as well as other security agencies with a view to establishing institutional arrangement that will ensure their dignified return. Those that are not willing to return to their hometown, Borno State government will do everything possible to resettle them.
Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Xtend sekarang.